أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratul Nahl. Idan ban manta ba, yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 26 ne idan ban yi kuskure ba. Haka ne mana? Ina jin za mu tashi a qad makaral ladina min qablihim ko? Tambaya nake nan ne ko kuma aya ta 25? Suratul Nahl. Suratul Nahl aya ta 26 ko kuma aya ta 25. So abin da na faɗa daidai ne? To Allah mana jagoranci. Ba da a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda muka riga muka yi ittifaki za mu tashi aya ta 26 a cikin suratul Nahl. To wasu dai sun dawo sun ce kuma da biyar ne cewar da ba da shidan ba ne. To wallahu a'lam, bari mu fara aya ta 25 ɗin. Ko? To Allah mana jagoranci. To ba da a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To idan mutane ba su manta ba, aya ta 24 Allah tabaraka wa ta'ala ba mu labari a cikin suratul Nahl akan su waɗanda suke kafirai. Idan aka ci da su ma za anzala rabbukum qalu da ce asairul awwalin. Menene ubangijinku ya saukar? Sai su ce tatsuniyoyi ne irin na mutanen farko. Wannan wato kaucewa gaskiya ne da ƙarfin tsiya. Domin shi ƙur'ani duk mutumin da yake karatunsa ya san ba tatsuniya ba ce. Mu babu wani labari da ke cikin ƙur'ani wanda yake ƙirƙirarren labari. Allah ke cewa ma kana hadisan yuftara. Wasu al'ummu ne suke iya ƙirƙirar labari sai su ba da shi domin a samu darasi a cikinsa. To amma Allah tabaraka wa ta'ala da ya duniya tun farkonta har zuwa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wani abu wanda zai zama wa ɗan adam darasi wanda bai taɓa faruwa a duniya ba. To shi yasa ba a buƙatar labarin ƙarya domin a yi wa ɗan adam nasiha. To shi yasa ko da a wannan zamani namu na yanzu, ba wai sai ka ƙirƙiri tatsuniya ba ko kuma wasu abubuwa don kana so ka nusar da mutane zuwa ga wani abin da yake shine daidai. Ita duniya cike take da waɗannan labaran. To kan nan ƙur'anin da ya tashi sauka shekara 23 yana sauka. A wannan gaba ta sauka Alƙur'ani shi ma gaba ce wacce take wato an yi wasu abubuwa sosai na rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi rayuwa yana ƙarƙashin hukuma kafira. Shi ne lokacin da manzon Allah yake garin Makka, ya yi ta kiransu zuwa ga bautawa Allah tabaraka wa ta'ala shi, kuma ya fuskanci anwa'ul aza, nau'uka sosai na cutarwa sallallahu alaihi wasallam. Kan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana darasin yadda za a iya zama a irin wannan yanayi din. To kuma ana nan sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, ya kafa hukuma wacce kuma take ta imani ce. To kuma shi ma sai ya zama cewar akwai ƙalubale na rayuwa. An samu ƙalubale iri-iri, ƙalubale na munafukai, ƙalubale na waɗanda suke kallon dama ai su asalin garin nasu ne.
Ƙalubale na waɗanda suke kallon garin Madina bai cancanta ya zama gari ba. Ƙalubalen waɗanda suke kallon sallallahu alaihi wasallam sai sun kau da shi a doron ƙasa. Haka ya dinka waɗannan gwagwarmaya har ta kai ƙarshe. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaura addinin musulunci akan addinin da ba addinin musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika alƙawarinsa na cewar Allah shine wanda ya aiko manzansa bil huda wa dinil haqq li yuzhirahu ala din kullihi. To kuma sai kasance Allah ya cika wannan saƙon nashi, alƙawarin kuma da ya mana. To idan mutum ya duba zai ga a cikin irin wannan yanayin gaba ɗaya akwai labarai masu ɗimbin yawa. To kuma shi Ƙur'ani duk lokacin da yake sauka, yana sauka ne yana warware matsaloli na ɗan adam, yana kuma warware matsalolinsu da suka fuskanta da kuma da za su fuskanta nan gaba. Ina Ƙur'ani ya kama da tatsuniya? To amma lokacin da ɗan adam yake jayayya, shi ba abin da ba zai iya faɗa ba. Shi yasa daga lokacin da aka zo kalma ta musu, to babu abin da ba a iya fitowa daga bakin mutane. To shi yasa za ku tara al'umma da suka shuɗe a baya suna kaucewa musu kawai. To shi yasa ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya lamunci aljanna ga duk mutumin da yake tarar kalmira a walau kana muhiqqa. In hadisin ya inganta wurin malaman hadisi, shine duk mutumin da ya bar almira, ya bar jayayya ko da yana da gaskiya. Mus'abun Zubairi cikin waƙoƙinsa, wallahi abin da yake faɗa yake cewa a aqudu ba'da ma rajifat izami wa kana al-mautu aqrabu ma yalini. Yace ujadilu kullu mu'taridin khasimin, amma ma alimtu faqad kafani, wa amma ma jahiltu fajannibuni, wa lastu mukafira rajulan yusalli wa la uhrimukum an takfuruni, wa kunna ikhwatan narmi jami'an. Cikin waƙar da shi Mus'abun Zubairi ke faɗa, ya ce don shi yanzu baya tsufa ya kama shi, sai a waye gari ya zo yana ta jayayya ga duk wanda yake son ya kauce ya bujirce da shi, zai dinka jayayya a shekarunsa. Ya ce abin da ya sani ya isan mar, abin da kuma shi ya jahilta don Allah ku nisantar da ni da shi. Ba na kafirta wanda yake sallah kan nan, ba na mutunta ku kuma in daraja ku in ni kun kafirta da. Domin daga lokacin da aka ce an shiga cikin al'amari na musu, to babu abin da ba zai ba za a faɗa. Kan da mafiya akasari ba a auna kalmomin, kawai faɗinsa ake. To shi yasa tun da so suke su musu alƙur'ani, sai suka ce asatirul mi awwalin, batin babu abin da ya haɗa ƙur'ani da irin waɗannan kalmomi. To kuma labarin da ake bayarwa na annabawa, ai mutanen garin Makka suna da masani, domin sun rayu kuma suna da'awar su jikokin annabawan. Babu mutumin Makka da yake kushe labarin Annabi Ibrahima, ba mutumin Makka ba Ƙureshi ko wani Balarabe da yake garin Makka da yake kushe labarin Annabi Ismail. To shi yasa da aka tashi tabbatar musu da addini aka ce millata abikum wa Ibrahim, aka ce milla ce ta mahaifinku Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Milla ce ya kamata ku sani. Su kuma sun sa Annabi Ibrahim. To kuma waɗannan su ne labaran da ake bayarwa, ka ce tatsuniyar mutanen farko ce, musu ne kawai. To amma ku gane, daga lokacin da Allah ya rubuta ɗan adam zai shiga wutar jahannama, to duk yanda za a yi ya shiga sai yayi. Allah kada ka rubuta mu cikin masu shiga wuta. Kuma babu abin da ya gagara Allah ya yafe mana idan mun yi laifi. To Allah ka yafe mana. Allah duk abin da yake kanmu na kaddara mummuna, Allah ka kauda mana ita. Wato Allah Ubangiji ya rubuta wuta za su shiga. Allah kuma Ubangiji ya rubuta wasu mutane ba za su tuba ba. Sai Allah yake faɗa mana a wannan aya ta 25 yake cewa li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama, domin su yi dakon zunuban su cike ranar tashin alkiyama. Ba za a samu wata tawaya ko naƙasu a cikin zunuban da za su ɗauko ba. To shi yasa sai aka buɗe musu dama, sai suke faɗin waɗannan kalmomi munana. Sai ka ji mutum na faɗin kalmomi akan Alƙur'ani, yana faɗin kalmomi munana kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana faɗin munanan kalmomi akan addini, kuma yana faɗin su kai ka ce ya yarda da gaske yake.
To wayannan kalmomi da suke faɗa munana da kuma itiqadat da suke da su wanda yake mummuna ne, wanda kuma bayan wannan itiqadat shine kudiri da suke da shi wanda yake mummuna ne. Kannan kuma akwai wasu abubuwa kuma da suka kudire a zuciyarsu na ganin sai sun ga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin waɗannan ba su iya hana yaɗuwar addini. Ai labari ake bamu. Mu kuma da muke wannan bayanin a yanzu, ai musulmai ne. Wa'annan wahalhalun da suka dinka wahalar da kansu wajen ganin addinin bai zo mana ba, ba su yi nasara ba. Idan ko da sun yi nasara, da ni da kai ba mu ce la ilaha illallah. Kaga kenan mu da muke nan gurin ya isa ya zama mana shaida cewar kawai sun ɗora wa kansu bala'i, kuma sun ɗauko hanyar da zunubansu zai ƙara yawaita. Shi yasa duk lokacin da kake so ka aikata aiki, wallahi ka fara gaya kanka gaskiya shine, wai wannan aikin da zan aikata akwai lada a cikinsa? Kuma ya za ka gane akwai lada a aiki? Shine aikin ibada ne. Idan ba ibada ba ne, to aiki ne mubahi, ita shari'a ta ba mu dama in yi. Idan kuma ka tarar cewar babu ɗaya daga cikin wannan, me ya kamata kai? Sai ka ci aje aikin, don ba a buƙatar ka da shi, kai ma baka buƙatar sa. Kan nan duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da kai zai tabbata, baka isa matsayinka na ɗan adam ka kawo da shi, baka isa ba. Can aka ce yuriduna li yudfi'u nuran lahi, Allah ce bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa ay yutimma nurahu. So suke su hure hasken Allah da bakunan su, amma sun iya? Ba su iya ba. Mutanen da ba su iya ba, kai ma da yanzu ba za ka iya ba. Duk da idanunka zai iya nuna maka wasu abubuwa wanda za ka riƙa kallon kamar nasara ce, amma ba za ka samu nasarar ba, saboda ba za ka iya ba. Duk yadda ka ɗauko bala'i, Allah sai ya tafiyar da shi in dai akan addininsa ne. Allah ce kullama auqadu naran lil harbi, Allah ya ce me? A dafa a Allah. Duk lokacin da suka kunna wutar yaƙi da bala'i, sai Allah ya hure ta. To lokacin da kake irin wannan abubuwan, wallahi zunubi ko za ka ɗaura kanka, amma ba ka iya hanawa. Shi yasa shi addinin musulunci wallahi ba ka iya hana shi. Ɗaukakar musulunci ba ka iya tsaye da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yake faɗa, yake cewa wallahi wannan addinin Allah ce sai na cika shi. Kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya zama cewar an rinjayar da addini akan kowane irin addini, ko kana so ko baka so. To shi sa su wayancin da suke ƙoƙarin su discrediting ɗin Qur'ani shine su yi ƙoƙarin cewar a nuna Qur'ani ba gaskiya ba ne. Allah ya ce li yahmilu me awzarahum kamilatu yawmal qiyama, kawai zunubin su ne zai yawaita, kuma sai su kawo shi ranar tashin kiyama a cike. Kuma lokacin ga zunubin kana kyamatarsa, amma ba da za ka yi. Lokacin da za ka ga abin da ka aikata na alheri gashi a gabanka, wa ma amilat min su'in, kuma za ka riƙa fata kai ina ma a ce tsakaninka tsakanin wannan abin akwai amadan mai ba'ida, akwai wani nisa mai yawan gaske, amma ba yanda za ka yi. Wannan kwaɗayi ne da burinka, amma ba za ka iya kaiwa gaci ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa min awzaril ladina yudillunahum bighairi ilmin, wallahi ba zunubin su su kaɗai za su ɗauka ba. Ku gane Allah ya ce wala taziru waziratu wizra ukhra, ba wanda zai zo ya ɗauki laifin zunubin wani. A'a, duk mutumin da ya zunubi kansa yawa, haka kuma mutumin da ya alheri kansa yawa. Shi yasa idan kana kallon wani mutumin kirki ne, nagartarsa kansa yawa, ba ka yawa ba. Daga lokacin da kake kallon wane mutumin banza ne, shi ma banzantakarsa da yawa yawa kansa yawa. Man amila salihan, in ji Allah ya ce ne fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Idan kai mummuna aiki kanka ne, in kai kyakkyawa ma kanka kaiwa, mutane ba su da alaka da ita. Amma kuma akwai wata magana shi Allah yake faɗa mana a nan. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa min awzaril ladina yudillunahum bighairi ilmi. Kenan lokacin da ka ɗauki zunubinka bayan ka aikata, to kuma ka gane kai a matsayinka na ɗan adam wallahi fitila ce ga wani, ko kana so ko baka so.
Shi yasa yana da wahala ɗan adam ya tafi da zunubinsa shi kaɗai a duniya. Yana kuma da wahala ɗan adam ya tafi da ladansa shi kaɗai. Wato sai ka yi kalan lada kuma sai ka yi kalan zunubi. Domin a matsayinka na ɗan adam kai fitila ce ga wani. Akwai kuma wanda su kuma al'ummar iya kallon da suke ma ɗaya ne. Shine kai wani mutum ne wanda in sun ganka akan wata ɗabi'a, ɗabi'a ce mai kyau za su bi. Ko ba akwai baka kalli 'ya'yanka. Allah Ubangiji na ba mu yara muna haifinsa. Duk abin da yaro ya ga iyayensa suna yi shi yake yi. Baya buƙatar a mai sharhi ko bayani. Shi idan ya ga iyayensa dungura suke yi, a dungura zai yi. Idan ya ga iyayensa tsalle suke yi, tsalle zai yi. Idan kuma kuka yarda ya kalle ku da kai da mahaifiyarsa kuna kwanciya, shi ma zai nemi wata ya ƙoƙarin ya kwanta da ita. Saboda abin da kake yi yanzu shi ita ce abin da yake haskaka masa rayuwarsa. To shi sa daga lokacin da ka aikata zunubi kar ka ɗauka kai kaɗai ne, a'a, duk yanda kake kallon ka a lalace akwai wani ɗan adam kuma da yake kallon ka kai mutum ne a wurinsa. To kuma zai iya kwaikwayon aikinka. In ya kwaikwayi aikinka, to kai yanzu ka ɓatar da shi, domin kana kan ƙarya da ɓata kuma ka sani. Kuma ka aikata wasu al'umma su kuma sun kwaikwayi irin wannan aikin naka. Yanzu za a ɗauki zunubi a baka, za kuma a gutsuro zunubansu daidai da suka yi kuma a ƙara ma. Wannan kuma ba za ta tsaya nan ba har ranar tashin alkiyama. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana yanda zunubi ake tara shi ya zama kamila a cike. Shine ɗan adam ya aikata zunubi nashi, kan nan kuma waɗanda ya ɓatar ba tare da ilimi ba. Amma ku gane akwai ɓatarwa na ilimi, amma wanda ba ɓatarwa ba ce wacce take fitar da mutum akan addini. Ɗan adam yakan iya zuwa a karan kansa ya fahimci wani ilimi a karan kansa ta hanyar karatu da bibiyan malamai da kuma bin hanyar da ya dace, sai ya kasance ya samu kuskure na me? Na fahimta. To irin wannan idan ya ɗaura mutane akan wannan karantarwar wanda shi har ga Allah yana tunanin me akan daidai yake, kuma inda bayani zai zo saɓanin yadda ya fahimta kuma a ɗora shi akan daidai ɗin, zai saki wacce yake kai kuma ya kama na gaskiya. To wannan ba a kama shi da laifin waɗanda suka kwaikwaye shi. To amma kuma wanda ya zo ya ɓatar da al'umma bi gairi ilimin, babu wani ilimi, kawai dai shi ra'ayi ne irin nashi. Masu kafirci, inna wajanna aba'ana ala umma wa inna ala asarihim muqtadun. Kawai mu muna koyi da abin da muka samu iyayenmu ne akai kawai. Zaka zo ka ce iyayenmu akan bata suke, a'a haka suke, da haka mu ma haka za mu bi. Ba maganar ilimi ko kuma kallon abu a matsayinsa na daidai. To kun ga a nan gurin an samu matsala. Ana tare da ni? Allah mana jagoranci. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana bayani a nan gurin, yake cewar wato wa min azaril ladina yudillunahum bighairi ilmin, daga kuma zunuban waɗanda suka batar da su ba tare da ilimi ba. Manzo Allah sama yana faɗa wani hadisi wanda Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Wasu al'umma ne suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi kamar inda mai hadisi yake faɗa, ya ce mujtabin nimar muqallidi suyufahum, in ka kalle su sun sanya wasu irin tufafi na fata, suna rataye da takumba, tun da wancan lokacin ba a yawo haka kawai. Amma mutum yana kallon waɗannan jama'ar ya san akwai talauci tare da su. Manzon Allah sama bai jira a faɗa su faɗa masa cewa suna cikin matsala ba, domin shi mutumin kirki yakan yi ƙoƙarin ya kame ko da abin na damansa. Shi yasa ku samu a cikin ɗabi'u na Abu Huraira, wani lokacin yakan tambayi manzon Allah wasu bayanai, manzon Allah sai ya fahimci abin da ke cikin damirin Abu Huraira na cewa akwai yunwa tare da shi. A fahimtar sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi abinci. Ina kallon akwai ni'ima na abincin da aka ce manzon Allah ne ya baka. Ina fata an fahimta. To manzon Allah sallallahu alaihi da ya gani waɗannan mutanen irin alamar talauci tare da su, mumbari ya hau. Da ya hau kan mumbari sallallahu alaihi wasallama ya yi wa'azi mai zafi kuma ya ce al'umma su yi sadaka. Ɗabi'a ta jama'a an ce a yi sadaka kuma an yi shiru. Ga wa'azi ya ra'a kuma wa'azi irin na bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Wani mutum ƙwaya ɗaya ne a cikin fara yunƙuri, ya ɗan ɗauko ɗan wani hatsi ya kawo ya miƙo, shi ga nashi gudunmuwar. Yana kawowa sai sauran al'ummu su ma suka yo ca, aka dinka kawo kyaututtuka iri-iri. Mafiya akasarin kyautar da ta zo daga baya ta fi ta wancan mutumin da ya kawo daga farko. To abin da kowa ke kallo, ai wala Allah shi mutumin nan ba maki ɗan hatsi ya ba kawo cikin hannu ko cikin riga, ni kuma wala Allah na kawo biliyoyin kuɗi. Sai manzo Allah ya fassara masa addini dan su fahimce ta, yake cewa man sanna fil Islami sanatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'a, wa man sanna fil Islami sanatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha min ghairi an yanqusa min awzarihim shay'a. Sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya sunnanta wani abu na mai kyawo na addini a musulunci, ya ce wallahi yana da wannan ladan da kuma ladan wanda ya aiki da wannan abin. Ku gane, yana da ladan da ladan wanda ya aiki da wannan abin. In ku kalli wannan mutumin da ya tashi ba da wannan kyautar, ai bai ce mutane su kawo ba, amma kwaikwayon shi aka. Shi sa duk abin da za ka yi a duniya ka gane wani zai kwaikwaye ka. Shi sa kada ka yi mamaki ka je ranar tashin alkiyama ka ga wasu zunubai ka rinka mamakin daga ina suka zo. Allah Ubangiji ya sa abin da za ka gani ka yi mamakin su lada ne, ka ce ya Allah waɗannan ladan kuma ya Allah daga ina? Shi a ce a'a, wata sunna ce da ka sunnanta mai kyau, ita ce ta dinka yaɗo har ranar tashin alkiyama. To wancan shi mutumin da ya tashi kyauta kawai, amma sai aka ce ka sunnanta sunna mai kyau a musulunci, kana da ladanka za a bashi, da kuma duk mutumin da ya aiki da wannan sunna da ka sunnanta, kai ka fara kawo kyauta, kuma al'umma suka biyo, duk mutumin da ya biyo sai an ɗauki ladansa an baka. To haka kuma duk mutumin da ya sunnanta wata sunna mummuna a musulunci, shine ya aikata aiki wanda yake mummuna ne, to yana da zunubin wannan mummunan aiki, yana kuma da zunubin wanda ya aiki da irin wannan mummunan aikin nashi. Kuma wannan abin zai tafi har zuwa ga ranar tashin alkiyama. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzon Allah sama yake faɗa mana duk lokacin da aka yi kisan kai a duniya, wallahi dan annabi Adama Kabila yana da laifin wannan zunubin kisan kan da aka yi. Malamai, akwai tashin hankali gaskiya. To saboda menene? Domin shine awwalu man sannal qatla, shine wanda ya fara sunnanta kisa a duniya. Amma da ya sunnanta kisan ba fa cewa ya kuma ku je ku kashe ba. Hasalan akwai wata nadama mara ta biyo baya, ba wai nadamar tuba ba ce. Domin menene? Fa ba'athallahu guraban yabhasu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sau'ata akhi. Qala ya wailata a ajaltu an akuna mithl hadha al-ghurab fa uwariya sau'ata me akhi fa asbaha minan nadimina. Ya yi nadama, ga ɗan uwansa a kashe ya zama gawa, kuma bai sanya zai da shi ba. Kuma menene yasa ya kashe shi? Hasada. Manzo Allah yake cewa hiyal halika, in hadisin ya inganta, ya ce la aqulu tahliqu sha'ara walakin tahliqu din. Yace wallahi kwalkwabo take, ban ce tana aske gashi ba, amma tana aske mutum addinin sa. Dan adam ya wayi gari bai da addini saboda menene? Hasada. Wannan hasada shi ta sa ɗan annabi Adam ya kashe ɗan uwansa. Wannan hasada shi ya sa Iblisu ya ƙi wa annabi Adam sujada. A asjudu liman khalaqta tina a hadha alladhi karramta alayya. Allah, wannan ka karama a kaina, wannan me ya kawo wannan? Ba me ya haɗa ka da wannan? Ɗaukaka da Allah ya annabi Adam tashi ce, kai ma kana da irin naka ɗaukaka, kai ma taka ce. Ba wai ana zuwa ana haɗa ɗaukaka ta mutane ba ne, ka zo ka ce ka kalli ɗaukakan wannan kamar tana da alaƙa da taka, kowa ɗaukakarsa tashi ce. To shi sa Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa waɗannan al'ummar za su ɗauki zunubansu, kan nan kuma za su haɗa da zunuban waɗanda suka ɓatar bigari ilmin. Ala sa'a ma yazirun. Allah ke cewa wallahi wannan zunubin da suke tsururutawa, Allah ce yayi muni, in ji Allah. Idan Allah ya ce da kai zunubinka yayi muni, gaskiya abin babu daɗi.
Shi yasa daga lokacin da Allah yake magana, mu dinka duba waye fa yake magana. Allah ne fa, ba Malam Idris ba ne yake magana, Allah ne yake magana. Allah ne ya ce wannan abin yayi muni. Allah. Shi yasa idan Allah ya ce da kai kaza fa na da girma, ka dubi wanda ya faɗa maka yana da girma waye? Allah ne yake magana. To shi Allah ke cewa qad makara alladhina min qablihim. Allah ce waɗanda suka zo kafin waɗannan mutanen na Makka kenan, wanda suke wa manzon Allah irin wannan ta'annutancin da sauransu, waɗanda suke ƙoƙarin sai sun kai addini ƙasa. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa qad makara alladhina min qablihim, wallahi waɗanda suka zo kafin waɗannan mutanen wallahi su ma sun yi makirci. Me makirci? Shine sun zo da wasu abubuwa iri-iri. Abubuwan da suka zo da shi abubuwa ne wanda jahili ko kuma mutumin da yake da ƙaramar fahimta zai ɗauki addinin ma ba gaskiya ba ne. Shi yasa har yanzu zaka zo ka tarar al'umma suna ta kawo maka shubuhohi iri-iri. Idan mutum iliminsa ya zama cewar bai kai wani ɓangare na rayuwa ba na ilimin, to sai ka zo ka tarar ɗan adam yana ta burmawa. Musamman a zamanin ana ƙoƙarin a nuna maka ma Allah ma babu shi. Haka ake ƙoƙari a nuna mutane a ce ai babu ma Allah, babu kaza, in ma haka ne dan kaza, dan me yasa ƙasashen musulmai su suke wahala, in ma addinin gaskiya ne to ka duba ƙasashen musulmai a ƙasa suke, ai ga ƙasashen waɗanda ba musulmai ba kuma su suna ɗaukaka. Irin kalmomi dai waɗanda kawai za a ji hankalinka in ka kasa fahimtar waye Allah. To al'umma da suka shuɗe a baya babu irin makircin da ba su zo da shi ba, saboda kada a fahimci wannan addini. Amma baran tambaye ku, sun yi nasara? Ba su ba. Shi yasa har gobe nake faɗa ɗan adam, dan Allah malam ka tsaya kai abin da ya dace kawai na addini. Wallahi ba abin da zaka iya canzawa. Allah, babu wata kaddara ta Allah da kai ka isa ka canza ta, baka isa ba. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kaza zai faru, wallahi sai ya faru. Amma idan kana so kai ma zunubanka zoran tashin kiyama a cike, to shikenan sai ka ci ƙoƙari kaga cewar ka kau da wata kaddara da Allah ya kaddara. Ko kuma ka zo ka ce addinin zaka rushe. Allah da kansa yake cewa qul ja'al haqq wa zahaqal me batil innal batila kana me zahuqa. Allah da kansa yake faɗa, ka gaya musu ba gaskiya fa ta zo. Wannan gaskiya ita ce Alƙur'ani. Wannan gaskiya shine addinin da muke tunƙaho da shi muka riƙe, shine gaskiyar. Da haka tunda ta zo, shi kuma ƙarya dole zai ƙasa, zai gushe. Domin bayan da za a yi shi gaskiyar a ɗauke ta a jefi ƙarya da ita, mai zai faru? Inna Allaha ya ƙazifu bil haqqi alal me batil fa me fa yadmaguhu fa idza huwa me zahiq. Yanzu ka zo ka ce tsakani da Allah ku ɗauki ƙwai ku zo ku ce yanzu za ku zo ku fasa zumarar da ita. To kaga baka da wayo. Ka ce to yanzu kwai za ka ɗauka bari a buga, sai ka ɗauki kwai sai ka dinka jifan zumaro, ko kuma ka samu wani muƙiƙin dutse kana jifa, ka ce wala sai ka fasa dutsen. To shi kuma haka addinin musulunci yake sauran addinai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da addini kuma ya zama ya shiga cikin ƙasa ya tsaya. Kuma Allah Ubangiji ya tabbatar da ita, yusabbitillahu alladhina amanu bil qawli sabiti. Wannan ita ce qaulin sabit din. An ba da misalin mumuni kamar wata irin bishiya ce wanda aka ce wato saiwarta ta shiga cikin ƙasa, rassanta kuma suna nan zanzan, ba ta zubewa. Wannan shine mumuni, ba ka iya kawo da shi, ba ka isa ba. To ka ƙyale shi addininsa ba. In ka zaɓi kafirci shi kenan, wannan zaɓi tsarin ka ne. Allah da kansa yake cewa duk mutumin da ya so ya imani, wa man sha'a me falyakfur, wanda ya so ya kafirta zaɓin ka ne. In kana so kai kafirci ka ce kai kafircin ka. Amma fa ka gane sakamakon da Allah ya yi bayani na kafiri yana nan, kai kuma baka saka canza shi ba. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka dama a matsayinka na ɗan adam, in kana so kai kafirci, in kana so kai musulunci, zaɓi ne. Wa hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadainahu najdain. Gashi nan aka Allah ɗora ɗan adam ya ga dama, afa mayul qafin na da khairun amma ya'ti amina yawmal qiyama. Allah ce i'malu ma shi'tum.
Wanda za a jefa a wutar jahannama shi ya fi alheri, ko kuma wanda zai zo yana amintacce ranar tashin alkiyama, wane ne ya fi alheri a ciki? To amma kana da zaɓi, ka riƙi wancan hanya ta kafirci ko ka riƙi hanya ta imani. In ka riƙi hanyar imani, alƙawarin da Allah ya ma zai cika shi, domin shi Allah la yukhlifu mi'ada, in yi alƙawari ba a saba Allah. To kan nan kuma duk mutumin da kuma ya zaɓi kafirci, wa'idin Ubangiji wallahi sai ya tabbata a kansa. Allah ya faɗa maka duk mutumin da ya kafirci ga makomarsa, zai shiga cikin wata irin wuta ce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana ta da dukkanin siffofin bala'i da muni, irin wanda za ka gane, domin wa'yancan sauran ba za ka gane ba sai in ka shiga. Allah kada ya sa ka gane. A ce yanzu ka shiga wuta ka gane wuta, ai ba ta yi ba ko? Ai ba ta yi ba. Allah kada ka kai mu. Amma wala duk abin da ka ji an faɗa a wutar jahannama, ina so in gaya muku wallahi bayani ake mana dan mu mu gane, amma abin da zai faru a can ya wuce tunaninka. Kamar inda ita ma aljanna, manzon Allah sama yake cewa fiha ma la ainu ra'at, akwai abin da ido bai taba gani ba, wala udhunun me sami'at, kunne bai taba jin ta. Haka a cikin aljanna akwai abin da ido bai gani ba, kunne bai ji ba, kai zuciyar ɗan adam ba ta taɓa tunaninsa ba. Shi sa ko arzikin aljanna aka kawo maka, za ka ɗauka abin da ka sani ne ai. Kullama ruziqu minha min samaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qablu. In aka ba su wani arziki aka ce da su misali to ga lemo, sai Allah wannan ai lemo ne ai, sun san shi tun a duniya. Aka ce a ka sha dai ka ci, ka sha. Ko nan duniya ba daban-daban ne, ko ba haka duniya ne? In an kawo maka shinkafa da daga salam bismillah kada muka lawo da Allah ga dan shinkafa nan, shinkafa ka ni na tsare shinkafa kai da lamalan shinkafa ci, a shinkafa suna ne haka ne yawa. Akwai wanda in kai loma ɗaya kana ɗan fara tsaki da ta shiga abin nan sai ka abin sai ka ƙara ɗauka ɗaya. In shi kuma wancan mutumin yana da kawaici, ɗan birni ne, sai ya ce shi ma yana zuwa zai je ya kama ruwa don ya baka dama ka lashe kwana. Ina fata an fahimta. Sai ka zo ka tarar kaza su ma ka ce kullama ruziqu minha min samarati rizqan qalu hadha alladhi me ruziqna min qablu, a'a wa utubihi me mutashabiha, wallahi kama yayi shinkafa ce eh, amma dai a cika gani ta wannan ai tuwo tuwon masara ne aka dai cika gani, gero ne wannan ci aka dai ci. Allah ya sa mu gane. Allah ce kad makaral ladina min qablihim, waɗanda suka zo gabaninsu Allah ya ce wallahi sun yi makirci, makirci iri-iri, kuma sun fi mu iya makirci saboda ilimin da suke da shi ba mu da shi. Allah da yake bayani akan ada yake cewa laqad makkannahum fi ma'in makkannakum fi waja'alna lahum min sam'an wa absara wa min wa afida fama agna anhum min sam'uhum wala absaruhum wala afidatu id kanu ne min shay'in id kanu yajhaduna bi ayati Allah ya Allah. Bai amfane su ba. Haka idan kana tunanin ilimi ne da sani da fahimta, Allah ya ce waɗannan mutanen sun fi ka. To sun zo da makirci irin yadda ake makirci, sun fi ka iya makirci. Kai daga baya ka koya. Su ba su yi nisa da shaɗan ba ma. Kai kuma ka yi nisa da shaɗan. Amma wancan ba su yi nisa da shaɗan ba. Magana ka cewa bu'istu ana wasa'a ka hatai. Lokacin da muka zo, Allah ya ce lokacin da na azifatul azifa, makusanciyar ta kusanto, mu mun yi wa ma shaidan nisa, su a kusa suke. To sun zo da makirci irin nasu. Allah ke ta fa'atallahu bunyanahum, sai Allah ya zo wa ginin su. Me yasa aka yi amfani da kalmar gini? Saboda nan ne dan adam yake tunanin zai samu sauƙi. Duk inda dan adam ya gama zagaye a duniya, ina zai koma? Sai ya koma cikin gidansa. Sai ya koma cikin gidansa, ya yi wa gininsa menene? Tushe mai kyau, kan nan ya masa rufin da zai bashi kariya. Dan ba irin gidan ankabuti ba ne. Inda laka cewa inna awhanal buyuti labaitul Ankabut, ba irin gidan gidaje ba ne, a'a gida ne irin na mutum. Za ka zo da ginin ka kana ji da shi, kana kallon wannan ginin nawa ne. Sai kuma ka shiga ciki, sai ka ce fa atallahu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya zuwa bunyanahum, gidajen su min alqawaid, daga tushen.
Malamai sai suka ce wala isti'ara aka shine in kai makirci, daga tushen makircin ka Allah yake ka kugo shi, sai an yi fata-fata da makircin ka, kuma duniya sai ta yarda kai makareci, kuma duk abin da ka kulla mummuna sai ya bayyana ga mutanen duniya cewa kulle ne ya kai. To sai Allah tabaraka wa ta'ala fa atallahu bunyanahum min alqawaid, sai Allah ya zo wa ginin su daga shi wannan tushen na giya ginin, fa kharra alaihim as-saqaf, sai shi wannan rufin ya zubo a kan min fawqihim, daga saman su, domin tushen ya yanke. Me kuma zai faru? Shine rufin shi kuma zai ne ina ƙarshe ya ƙare. Sannan wa atahumul azab, sai kuma azaba ta zo musu min haythu la yash'urun, ta inda wallahi ba su da. Allah Ubangiji ya samu gani. Za mu dakata da Allah tabaraka ta'ala, sai Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi aya ta 27. Wannan kada a manta ta kamar yadda muka manta insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. In akwai tambaya ɗaya, biyu, uku, kar ta wuce ma uku saboda lokaci, za a iya tambaya insha Allah. Idan kuma babu tambaya sai mu yi addu'a. Wa alaikum assalam.
Malam, me hukuncin mutumin da yake samun kanshi bisa
Da me?
Me hukuncin tuban mutumin da yake samun kanshi bisa aikata zunubi? Idan ya aikata aiki zai nadama tuba kuma za ta samu kanshi. Bai san irin wannan aiki kuma ya ƙara irin wannan tuba. Me hukuncin?
Ya tuba ya dawo, ya tuba ya dawo. To akwai abin da yake faruwa shine ba ka shiga tsakanin Allah da bawansa wajen karɓar tuba. Abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah baya rufe babin tuba har sai rana ta fito daga mafaɗarta. Kuma na biyu, Allah baya daina karɓar tuban bawa muddin bai kai gargara ba. Ita gargara shine ɗan adam ya fuskanto mutuwa, ya ganta, kamar abin da ya faru ga Fir'auna, sai da ya ga tabbas zai mutu sai ya ce to shi kuma ya yi imani. Sai aka ce al'ana, sai yanzu a ai baka da wannan lokacin. To akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fassara mana ita kanta yadda Allah ke karɓar tuban bawa. Wato amma fa da sharaɗi ya zama tuba a kai, domin shi tuba shine ka yi nadama aikin da kai, ka daina aikata abin da kake aikata, ka ce ka daina, ka daina kawai, al-ikhla' anil ma'asiya, kamar inda Imam Nawawi yake mana bayani. Kan nan ka kudire a zuciyarka wannan zunubin ba za ka ƙara aikata shi ba, kuma da gaske. To kamar da ya zo a cikin hadisi, idan mutum ya yi haka, kaga da gaske ya tuba, sai ya tuba, to Allah zai tara mala'iku a sama, sai ya ce da mala'ikunsa, ga wani bawa na ya aikata zunubi, amma fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dhunub. Ya aikata zunubi amma yanzu ya san yana da ubangijin da ke gafarta zunubi, ya nemi gafara na, kushe da na gafarta masa. To kuma sai Allah ya gafarta masa. Ya ce kuma sai ɗan adam ya ƙara koma ya maimaita wannan zunubin, ku gane. Amma fa tuban da ya wancan ta mecece? Ta gaske ce. Kenan yin tuba bai nuna cewa kuma ba za ka iya dawowa mai shedan ya rinjaye ka ba, amma bi kasance tuban da kai tobatan mai nasuha ne, ainihin tuba kai. To kuma sai ka samu zilla ta shedani, sai ya kuma aikata. To Allah kuma zai ƙara kiran mala'ikunsa ya ƙara gaya musu duk maganar da ya faɗa masa a baya. Ya ce ga bawa na fa a doron ƙasa ya aikata zunubi, yanzu ya tuna yana da wani Ubangiji ya gafiru zunuba da yake gafarta zunubai, to kuma ya nemi gafara ta, kushe da na gafarta masa. Kai sai an zo gabar da ma Allah Tabaraka wa ta'ala ma zai ce je ya aikata abin da ya aikata ya gafarta masa, amma ba fa kowa ba ne. A shi da nake so ku gane, wato kada ku kalli mutum wai dan ya yi laifi ya tuba ya kuma me dawo ku ce tubar da ya a baya ta me, a'a ta ƙarya ne, ba haka ba ne. Ɗan adam ne, zai tuba kuma zai iya aikata zunubi, ya tuba kuma ya kuma aikata.
An gane me nake nufi? Amma in tuban na gaskiya ne, wannan Allah zai karɓa tubansa. Abin da dai ake so shine mutum ya tuba an ƙaribi, kamar inda ya zo a cikin Alƙur'ani. Innama tauba lillazina ya'maluna mai asu'a bi jahalatin thumma yatubuna mai shine Allah na karɓar tuba wanda ya aikata zunubi akan rashin sani. Fudail ibn Iyad ya fassara ta. Yake cewa duk wanda ya aikata zunubi faqad amilaha ala jahala, jahilci. Da haka ba ana nufin wai ka san kaza kaza ce a shi aikata zunubin mujiradin aikata sai ce jahilci. Wa man taba qabla maut faqad taba min an qare. Duk mutumin da ya tuba kafin ya mutu to ya tuba a kusa ne. Don kusa ita ce duniya kafin mutuwa. Ina fata an fahimta. To kenan Allah dan adam yana da lokaci mai tsawo kan na Allah zai iya ɗaukar ransa yana aikata zunubin. Ku gane. Da haka idan Allah ya karɓi tubanka to kuma sai ka ci gaba da aikata mai zunubin, sai kuma aka ɗauke ranka kana aikata mai zunubin, to al'amal bi kawatimiha. To shi kuma ayyukan ɗan adam wanda ka yi shi las aka rufe da ita, ita ce aikinka. To a dai yi ƙoƙari dai a tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma duk abin da aka ce an daina a daina shi. Wato akwai abin da nake so mutane su gane, duk abin da fa Allah ya ce ka bari, barinsa shi yafi sauƙi, aikata shi kuma shi yafi wahala. Shi Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Shi addini babu kunci a ciki, da haka shi sauƙi ne. Shi yasa a wani hadisi manzo ke ce addini yusur, addini sauƙi gare shi. Shi yasa duk abin da Allah ya umarce ka da shi to saukin aikata a gare shi. Duk abin da Allah ya hana ka to aikata shi kuma wahala yake da shi. Shi yasa daga lokacin da aka ce da kai kada kai kaza, to yi rashin yi din shi yafi dama maka ne sauƙi. To da ka sai mutum ya daina. Wallahu a'lam. Na asa tambayar ka? Na malam.
Malam, wanda ya sa mutum sunan banza kuma sunan ya tasiri akan wancan. Kuma gashi yanzu ya zo ya tuba, amma sunan yana nan ana kiran wancan.
Yayi ta ƙoƙari na ta gaya mutane, kuma wasu malamai sun ce da ake bayar fa bi salismul fusuq ba'dal iman, suka ce waɗannan sunaye ne ake nufi, shine wani suna na fasikanci bayan imani ba a so. Da haka duk sunan da ka san ka gaya mutum ransa zai ɓaci ya bana. Kuma ka kai ka fara girma zaka kai level ɗin da ai ko abokanka ba su kira ka domin sunan ba, saboda shekaru ya riga ya kai. Da haka ana kira mutum da sunan banza kuma baya so, to shari'a ba ta haramta a kira mutum da suna wanda baya son sa. Ina fata an fahimta. Akwai sunayen ba na banza ba ne, zaka tarar wasu ma ba sa so. Kamar za ku iya ka samu a cikin labaran malamai, zaka tarar wasu ana kira su wani sunaye ce su ba sa son wannan sunan. An gane me nake nufi. To duk babu laifi in mutum baya son suna kada a ƙara kiransa shi, musamman suna wanda yake akwai fasikanci a cikinsa. Gaskiya shari'a ba ta son sa. Allah ya samu gane.
Malam, ka ɗan yi magana kan ɗaya daga cikin sabubba da ke jawo misali matasa suna komawa ga irin wannan ideology cewa babu mahalicci. Ko za ka ɗan iya ayyana mana wasu daga cikin sabubba kuma banda wannan?
To abin na da faɗi gaskiya. Wato babban matsala na farko shine kawai ilimin tauhidi ne ƙaranci. Ni ba zan ɓoye muku ba gaskiya. Muna da ƙarancin ilimin sanin Allah. Idan kun duba a da can ana damuwa da ilimin sanin Allah. Mu yanzu kowa ya ɗauka ya san Allah, amma ba mu san Allah ba. Wato nakan kalli ilimin tauhidi in dai ba an yi shi akan kamar kawai don a ci jarabawa ba ne. Kawai a yi shi a san shi. Ina fata an fahimta. A yi shi ɗin a san shi. Idan ana magana Allah ka san Allah ake magana a kai. To mutumin da ya zama cewar bai ma fahimci Allah ba, to ba abin da ba za a iya ja ba. Kuma na biyu wasu suna kallo kawai ita buri abin da yake faruwa a duniya na riba kawai yana determining how good or bad you are. Amma shi Allah ya nuna maka a shi ya busu rizqa liman ya sha'u. Arziki shimfiɗa shi ake ga wanda ya so. Wa ya ƙadir kuma yake kuntata wanda ya so. Da haka arziki baya nuna nagarta, talauci kuma baya nuna me rashin ta. Domin Allah ke shimfiɗa shi. To gaskiya su akan yi amfani da waɗannan weakness da suke da shi akan sanin mai Allah. Kawai aka samu kana da weakness akan sanin Allah, to kuma shikenan za a iya zuwa ɗora maka koma mene. Na biyu, son duniya. Daga lokacin da duniya ta zama tana burge ka sosai, to a raba ka da lahira abu ne mai sauƙi. To shi yasa kaga ku duba wannan waƙar da mutumin nan yayi, shi Imamun Nawawi, inna lillahi ibadun futana, ya ce tsallaqu duniya wa khaful fitna. Kaga su duniya sun mata saki dan sun ji tsoron fitinarta. To duk mutumin da ya kasance misali duniya tana cikin idanunsa, gaskiya raba shi da Allah sauƙi gare shi, yana da sauƙi. To shi yasa ka tarar waɗannan mutanen sun fara shigowa kan nan. Za ka zo ka tarar kuma akwai wasu ayoyi waɗanda yake mutashabihi ne, Qur'ani ya bayani akan su. Allah ce minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukharu fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a alfitna wa ibtiga'a ta'wil. Ina fata an fahimta. To wata lokacin akwai ayoyi waɗanda yake akwai attashabu a cikin ɗan shubuha a cikin sauran, to aka ɗan bibiye su da irin waɗannan, wanda shi kuma Qur'ani dama ya bayani cewar waɗanda yake cikin zukatansa akwai ne karkata. To waye zuciyarsa ke karkata? Wanda bai gama fahimtar Allah da addini. To na biyu, bayan sanin Allah da addini, bayan sanin Allah da kuma fahimtar duniya, wallahi sanin addinin ma matters a lot. Ka san addinin da muke kansa. In baka san addinin ba, baka san beauty ɗinsa ba, baka ma san me addinin ba. Ai wanda bai san musulunci ba ne yake tunanin ma ya kafirci zai iya burge shi, saboda bai san musulunci ba. Idan consumption ɗinka kawai shine ana baka, ana shayar da kai kafirci, ba a taɓa shayar da kai musulunci ka ji lazza, ina fata an fahimta, na musulunci. Amma ana shayar da kai kafirci, kuma ana ce da kai ai shi ma ɗaci, wani lokacin ma'akulin ne mashrubu, ana iya sha ɗaci gare shi, amma sai a maka ado. Kamar mutumin da yake shan giya, wata tsohuwa ta ce ita ba abin da yake bata mamaki, ta ga mutum yana shan giya, irin masu shan gwagwaran, ta ga mutum ya ɗiba abu ya murtuke mai fuska, ya haɗa rai, sun mafakkara ne waƙaddar wafa ƙutula ke faƙaddar. Ta ce to wannan wani irin wahala ne. An gane me nake nufi? Wa a ce mutum zai sha abu ya murtuke fuska, ya haɗa rai, irin ka gan shi idanunsa. To wannan malamai na hankali yake a gurin. To amma kuma shaidan sai ya ce da shi wai akwai daɗi. To idan mutum bai san addini ba, ba a shayar da shi addini ba, gaskiya akwai problem. Ai manzon Allah sai ya nuna mana akwai da suke rasa addini. Wata rana ya kalli wasu mutane suna tuwa ce azunnu fulanan wa fulanan la ya'rifani dini nan ladhi nahnu fihi. Ina zaton da wane da wane ba su fahimci addinin nan da muke cikinsa ba. To mafiya akasarin al'umma an ka tara mu malam, ga mu ne al'umma ai gaskiya muna da ƙarancin sanin me addini, muna da ƙarancin saninsa sosai. To idan mutum ya zama yana da ƙarancin sanin addini, sai kuma ya samu wanda shi kuma yana da ilimin kafirci, ka da shi. To na biyu, duk mutumin da kuma ka nisanta shi da al'ummar da za su amfane shi, ko nuna social class, akwai wanda irin don ka duba magana na atheism gaskiya ya fi yawa a cikin 'ya'yan elite ɗinmu, saboda social class ɗin da aka yi sai ya kasance an nisanta su da waɗanda za su nuna musu me gaskiyar. To da haka sai ya zama cewar kawai is vulnerable a can. Ina fata an fahimta, is vulnerable kawai, ba antivirus. An gane me nake nufi kawai. Kuma inda ya shiga guri ne da dama maganar addini ma bata taso. Kan nan kuma role models a rayuwa shi ma matters a lot. Daga lokacin da kake ganin wani role model ɗinka ne role model, ka tare wajen mutum 100, all your role model ba musulmi. Kana so ko baka so sai ka fara tasirantuwa da irin tunaninsu. An gane me nake nufi? To ina kallon abin yana da yawa, in mutum ya ce zai duba zai ga abin na da yawa yasa, saboda abin an yi nisa. Wallahi akwai barna sosai tana ta yawo a cikin na yaran Suna barin musulunci suna koma atheism. Domin Turai yanzu, ƙasashen Turai yanzu, ka ɗauko Faransa. Faransa yanzu atheism ya fi Christianity yawa a France. Yanzu Ingila ma, in the real form, in the real sense na Ingila, wa bisaraha ka ɗauki ainihin wato implied yadda gaskiya take, atheism yana da majority na percentage na mutanen Ingila akan sauran addinai. Sai dai shi ɗan Ingila kawai zai ma identifying kansa ya ce sa Christian, amma wallahi malam bai ma san waye Annabi Isa ba. To tsoron da nake ji, kada mu ma al'umma bata zama mai haka. Domin mu ma kamar ilimin ya fara ne jan baya. A cikin azumin nan ina tafsirin mata, muka zo wata gaba. Na ce da ma zan faɗa mutane, Allah ya sa ban faɗa mutane ba, amma yanzu gashi ina ganin na samu opportunity, bari in faɗa. Wato cikin azumin nan muna tafsirin mata a Gwarinpa, to sai wasu issue suka faru. To gaskiya kun san a matsayin malami, idan mata suna kawo ƙorafi, tunda matan kai kake karantar da su kuma su ne a gaban ka ba mazan ba. In suna kawo ƙorafi kan mazajensu na aure, dole za ka yi ƙoƙari ka ɗan sassauta abin, domin in ka cika ba su gaskiya kada auren kuma ya samu mai matsala. Dole tun da za ka duba maslaha ce ta wannan zamantakewa. Dole ka ce a to kai ina ƙoƙarin dai in nuna a'a mazajen fa suna da nasu gaskiya da sauransu. Abin da ya mamaki kawai matan suka yi wuce a kai. Sai nake ta mamaki na can, ni fa nake karantar da ku amma kuma gaba ɗaya kun haɗe mun kai. Sai suka ce malam akwai abin da baka sani ba kuma za mu gaya mu. Ya ce fa mu fa mazajen mu jahilai ne, ba sa zuwa makaranta, mu muke zuwa makaranta. To malamai ku yi haƙuri, ban sani ba ko wannan zancen ƙarya ne. Ni da kai mun san gaskiya ne, ni ma ina ji na san gaskiya ne, na ce to za a tattauna, har yau ba a tattauna ba. Gane, saboda akwai issue tsakani da Allah. Domin yanzu ni dai a inda muka rabo, makarantun mata aure suna nan birji kuma kullum suna zuwa makaranta. Amma makarantun maza da an fara za su mutu. Mu karatun da aka yi mafi akasarin mu da muka samu lokacin da iyayenmu suke iya takura mu a lokacin kafin mu kama gaban mu ba ma sa ganin mu, mun kama wasu hanyoyin da mun tafi. Iya karatun muka yayi. Karatun da aka ɗan yi a Islamiyya aka yi sauransu shi muka yi. Sauran kuma labarai muke abin nan sauran kuma mafi akasarin duk abin da kawai ji kake dai ba zauna kai karatun abin malamai fahimtar za ta baka ne wahala. To amma matan nan ka kalle su kullum a makaranta suke. To Allah ya sa mu gane. Kun dai gane me nake nufi? Don haka kamar ilimin addinin ya fara barin mu gaskiya. A makarantunmu da masallatanmu manyan littattafai aka sa. Mafiya akasari manyan littattafai aka sa. Mu ƙananan ba mu kai matsayin ɗalibai ba, ba ma ganewa gaskiya da Allah ba ma gane littattafai. To ni dai kira da nake yi ga malamai, don Allah a yi haƙuri, ko da mutane suna ganin bai daɗi ba, wannan dai ahalarin a dawo a sa su ne, kuma a yi musu karatun ahalari, a karanta a biya a riƙe, gobe a ƙara a karanta a biya a riƙe, in an gama a shiga Izziya ko Ishimawi, a shiga Izziya, a shiga risala, a yi karatu, in ma zo can a zo lawali, a shiga su askari, a shiga su muktasar, a yi su. In littafin hadisin ne a ɗauko a karanta, a iya shi, a wuce na gaba. Amma kamar mun yi kitso da kwarkwata, akwai abubuwan da ya taru a kanmu na wani ilimi, amma ba mu da foundation ɗin mai ilimi. Amma su matanmu da kuke kallo su suna da mai foundation, saboda su sun yarda ba su iya ba. Da haka kullum za ka tarar da waƙa ma ake mai koya musu, kuma su suna da haƙuri. Duk matsayinta za ta zauna tana bin wannan mai waƙen, a karanta a biya, gobe ta kuma mai Dawowa. To duk al'ummar da aka waye gari karatu ya koma jikin me? Mata, ya saki me? Maza, kuma mazan su ne shugabanni, matan su ne me? Mabiya. Dan Allah akwai matsala ko babu? Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.